Dawanau da abin da yake kewaye da ita. Idan an zo maulidi za ka samu an taru masu manzo Allah. To amma babbar matsala ba a yin shiru, shine illar shi kwa in za a faɗi Annabi alaihi salatu wassalam ana da buƙatar nutsuwa. Kusan a yanzu kamar yadda Malam Umar ya gaya mun, wannan maulidi na matasa duk da ya faɗa a ƙurarren lokaci, to sai Allah ya ƙaddara wannan rana zan yi nan wajeja. Kuma na ji daɗi da yake matasa ne. Kullum abin da muke gaya wa matasa, musamman 'yan maulidi, domin da inda ka ga ɗan maulidi ya intisabi ne da sufaye. In a nan Najeriya ne, kamar ka kirawo 'yan ɗariƙar Tijaniya ko Ƙadiriya ko makamancin haka, amma dai mashahuriya ɗariƙar Tijaniya. Sannan ka kawo magana Ƙadiriya, ba wai don Ƙadiriya ɗin ita ce a ƙarshe ba, Tijaniya ce a ƙarshe, don Ƙadiriya ta riga Tijaniya bayyana. To tunda abin ya zama na matasa ne, mu zo yana da fa'ida ko shawarwari a tsarin maulidi ma bayar, tunda amana ce. Yaya ake maulidin? Don duk tsawo ba a wuce kai. A cikin shekarunmu taƙaitattu, ni dai bayan dawowata daga neman Alƙur'ani Maiduguri ko shekara kamar 32, bayan na dawo gida Kano, a cikin waɗannan shekarun, wannan yana a cikin waɗannan shekaru 32, ba na tunanin akwai shekarar da ban halarci maulidin gidan Shehu Malam Tijjani ɗan Usman ba, wanda duk tsawo ba a wuce kai. Idan ka yi maganar maulidi, in dai maulidi kake so ka yi, ko kai waye a Najeriya, ba kai suka tsallake Shehu Malam Tijjani ba ɗan Usman. Daga nan kuma mun yi tattaki har zuwa Kaula, har zuwa Kaula, mun ga kad. To tsakaninmu da matasa a yanzu, in dai Allah muka nufata, muke ba su shawara akan tsarin maulidi, in dai ana so a cimma muradi, domin daga na gaba ke ganin zurfin ruwa. Kuma cikin godiyar Allah, ba dan alfahari ba, saboda yanzu ina magana da Shura TV ta wanda jagoranta Shehu Mai Hula, irin su Sayyidi Bashir, irin su Khalifa Shehu Malam Tuhami da sauransu. Muna wakiltar su duk inda za mu shiga, saboda su dinga bibiyan mu, suna kallon abubuwan da muke. Idan mun yi kuskure a gaya mana gaskiya komai ɗacinta, domin babu wani abun da ba shi da doka. Sallah tana da farilla, tana da sunna, tana da sabai, tana da makaruhai, tana da muɗalar salat. Kuɗin gaban ɗan caca za ka je sai an sa ma doka, ko teburin sunuka za ka je akwai doka, ko sadi za ka shiga kai player ne akwai doka. Rafali yana kallon ka, laman yana kallon ka, coach yana kallon ka, in ya ga dama ya sa ka, in ya ga dama ya zaune da kai a bayanci. Ba wani abun da ba shi da doka, ba wani abun da ba shi da tsari. Saboda haka mu 'yan maulidi da ake caccaka, ya kamata hankalin mai dawo jikinmu, mu fahimci yaya maulidi yake. Yana da kyau matasa, idan kun zo tsarin maulidi, hatta masu surutu ku dinga hana sun, ba haka ba ba za a samu arzikin manzan Allah ba. Ba a faɗin manzan Allah ana hayaniya. Sai dai ku yi haƙuri da mu, ba dan alfahari nake cika baki ba. A yau a Kano, a Kano nake magana, garin sharifai, garin waliyai, Garin malamai, garin masu kuɗi, garin sarakuna. Malam Umar shaida ne domin yana zuwa. Babu inda ake maulidi yanzu da ranar Allah daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 duk Kano. Ni na wannan tutar Allah ne ya tattaro ni kaɗai na fara fahimtar al'amari a ɗaki. Amma a yanzu a duk Kano, kuma na faɗa kanan tana ji, me ya jawo nutsuwa ke a annabi? Ban ce da daddare ba, akwai irin gidan Shehu Ma Tijani da sauran sadatu nan. In ka zo kayo arewa da Kano akwai irin su Shehu Malam Hafizu, in kai dan batta akwai irin su Shehu Tasu dan batta da sauran irin su Alkarmawi da sauransu. Amma da ranar Allah a wannan ƙara mu muka shiri tuta. Kaga ba wata jama'a da za ta burge mu ko mu ki gaya matasa gaskiya. Yana da kyau in za ku tsara maulidi, mata kansu su dinga samun gurin zama na musamman, su dinga nutsuwa. Maulidi ba daɗa ba ne, ba ainihin nanaye ba ne maulidi. Annabi Muhammadu ake faɗa, annabin da idan ya shigo cikin gida mage ma nutsuwa take yi, mage nutsuwa take yi, dabbobin cikin gida nutsuwa suke yin annabi ya shigo. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita daga Shi'ib Abi Talib, lokacin da aka sa manzo Allah ta hukumin tsaro a wautar kafirai, lokacin da suka rubuta takarda ta zalunci, kar a sayarwa da manzo Allah, kar a sayi nasa, kar a auren masa, kada a bari ya aura, kar a saki walwala ga duk wani jini na Banu Hashim sai dai in sun miƙa manzon Allah. Sai da ya kai wajen shekara 3 manzon Allah ba shi ba fita. Abinda nake so in kawo, a shekarar da manzon Allah zai fita daga wannan, saboda Allah ya gama imtihanin. Da shi, saboda ya kula da haƙƙin manzon Allah, ya rasu manzon Allah. Abi Talib ya rasu a wannan shekara, sai da Khadija ta rasu a wannan shekara. Manzon Allah ya ɗauki bawansa wanda bawa ne na manzon Allah, duk da iyayensa da suka zo neman fansansa ya ce manzon Allah ya fi so, ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli bala mali sayusabu walamma jafani fika kullu jahuli rafaztu bi dawri fika kullu khalili wa sayyartu taha al-hajj muayyidi wa dhaka anisi bala kullu zamili. Kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa, kuma hadisi ya ɗauka, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in, ko min nafsihi wa waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Zaid dan Haris ya ke so kawo da zaɓi manzan Allah, da shi manzan Allah ya tafi Da'ifa. Zaidun nan da in ka duba Alƙur'ani tun daga Bismillahir rahmanir rahim zuwa minal jinnati wan nasi, babu sunan wani sahabi ko ɗaya a cikin sahabban manzan Allah, amma akwai sunan Zaidu. Amma irin sai Sayyidina Abubakar sai ka ji Alƙur'ani ya ce allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbil a'la wa la sawfa yarda. Sayyidina Abubakar kenan. Ko kuma kai Allah yana ishara da Sayyidina Aliyu, yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yutimuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawqahum Allahu sharra dhalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura.
Amma Zaidu, abinda Allah ya ce, falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha likai la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji adiyahim idza qadaw minhunna watara. Zaidu dan Harisa kenan, wanda ya auri Sayyida Zainab binti Jahsh bayan auren ya kare a gurin Allah, ya aura manzon Allah. Auren da ba a magana gora aka kai ko alewa ko biskit ko sankira, bari dai Allah ne ya ɗaura auren. To da Zaidu ɗan Harisa manzon Allah ya tafi Ta'ifa dan ya kirawo su, me suka yi? Sai aka tara wawaye suka yi manzon Allah hauragiya. Duk ba nan nake son kawo ba, inda nake son kawo, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito daga Ɗa'ifa ya zo wajin Nakhla, ya zauna a nan. ‘Ya'yan Rabi'a sun turo da addasu, ya kawo masa dabino ko inabi. Me nake son kawo? Manzo Allah cikin dare jijjifin asuba yana sallah, sai Allah ya turo wasu aljanu. Kasan da Allah ya aiko annabi sai ya rufe duk sama saboda za a yi gani Muhammadu Rasulullah ya zo. Sai aka rufe ƙofofin sama. Haka suratul jinni tace gaba ɗaya, surar da aljanu suke magana. Wa inna lamasana samaa fawajadnaha mul'ad harasan shadidan wa shuhuban. Suratul jinni zaka duba. Amma suratul Ahqaf ta ce wa yasrafna ilayka min aljinni nafaran, wa yasrafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu. Mun turo ma aljanu ya Rasulullah, anan muna tare da su, sun zo maulidi. Duk inda ka ga mumini da musulmai, har kafiran ma akwai kafiran aljanu. Lokacin da suka samu manzo Allah suka ce an sutu, ku yi shiru, in dai aljan zai zo gaban Muhammadu Rasulullah, zai zo iji saƙon annabi ai shiru, to ya mu da aka turo manzon Allah a cikin mutane? Amma ba mutum ba irin manzon Allah ba irin mutane bane. Kar ka bi ta wawaye da suke so su nuna ma annabi Muhammad irin mutane ne. Shehu Ibrahim ne ba ka amsa, Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi basharun man rama zalika safihi. Shehu Ibrahim ya ce manzo Allah ba irin mutum bane. Duk wanda ya ce manzo Allah irin mutum ne, to ce masa wawa. Abinda muke magana a nan iya shawara, ba tsawaita zan yi ba, ba na tsawaita galiban. In mai hadiru ake nema sai a nemi shafukanmu tun kafin ma wasu kazamai sa harkar social media. Mu ne direbobin farko a social media a duniya, mu ne direbobin farkonta. Duk wannan hayaniyar da ake, mu ne farkonta. Mun yi lissafi a nan arewacin Najeriya kam ba mutumin da yake da lambobin mutane na WhatsApp, billahi azim, tun arewacin Najeriya a WhatsApp ba wanda ya tara miliyoyin mutane wanda yake da lambobin su irina. Saboda haka mun cika so social media yanzu kazamai ne a kai, kuma ma hakan ba za mu bar su ba. Saboda haka abin da muke kira, ku dinga samun nutsuwa in za a gaya muku manzan Allah. Hatta rabon abinci mun gani a gidan Shehu Man Tijani, in ana faɗin manzan Allah ko abinci ba a rabawa sai an zo daidai inda aka tsaya. Ya kaga albarkar Shehu Man Tijani? Ka san a garin nan babu wata rauda da za ka je ba ta yanke har ɗan adam irin raudar Shehu Man Tijani da Shehu Malam Atiku, tare da girman sauran dukkanin shehannanmu. Kuma me ya jawo ka girmama manzan Allah? Tun duniya tana kwance lokacin da Shehu Man Tijani, ka san shi fara tafsiri akan tebur da azumi. Duk wani abin da ake da azumi in ya zo haya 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 haya, da masu tafsirin da masu tafsiri, Shehu Man Tijani ne farko a tafsirin Qur'ani. Muna faɗar wannan saboda duniya muke gayawa, ba ma shakka. Wannan gwamnan Kano Audu Bako lokacin ya wuce ya ga mutane ana sauraron tafsiri, ya yi mamaki da shi da Ubali da suka wuce. Daga na ka fara turo 'yan sanda gurin taron Tafsirin Shoman Tijani. Saboda ita wannan tafiya tamu ta sufaye, sadakan nan na fa yafe da ita da za a yi sayarwa, na fa yafe, ba a hayaniya, kodin ake. Ka san ni ba kuɗi nake nema ba, kar mu kuma lawo. Kai ka sani miliyoyi ake kawo mana, muke cewa ku gabatar da ayyukanku. Allah wallahi. Don kana hawa social media za ga wasu yan siyasa sun ajiye miliyan 10 nan, miliyan kaza. Duk wannan yan wannan kuɗi ni dai ku yi min shiru kawai. In kun yi shiru kun biya ni, in ba kun shiru ba, ba wani abin da za a burge ni shi. Yawa. Ba abin da za a burge mu in ba kai shiru ba, kuma na kusan tsayawa. In shawara zan baya kurin tafi. Wani lokacin na dana ɗora. In kana son karatuttukan mu ka hau ya YouTube channel ɗinka, har awwal, hau Awwal D Diwani a YouTube channel za ka sami duk abubuwan da kake nema. Wani yana cewa wai na tura masa karatu kaman guda 100 juma'a da ta wuce. Na ce ina da rikodin ya fi 5,000. Billahi azim ya fi 5,000. Ba nan ba sakin dama muke gurin karatu mu tsayar da shayanai suna zaune suna jira ko malamai mi ta tsawaita da mu burge ba, ba wanda za mu burge. Ba wanda za mu burge. Ba wanda za mu burge. Kawai iyakaci wa ma umiru illa li abudullah mukhlisina lahu dina hunafa'a wa yuqimu salata wa yu'tu zaka. Wannan shehin nan ne da naje ziyara gurinsa ko jar ƙasa, wanda yake maganar akan Shehu Ibrahim, sahabuhu qaumun khiyarun, sahabuhu qaumun khiyarun hum mulukun fil anami sa'i'ina wal humami amami sa'i'ina wal humami dhil fiyudat sawami na wal humami dhil fiyudat sawami منتهى أقدام أصحاب الولايات الفخام نحو الهمام الزوام موتدى أصحاب إبراهيم مصباح الظلام مامي ذي الفيوضات الزوام بيضه قد أما حتى ناله كل الأنام. قد الزوام قد سرى برا وبارا بين حيوان وجان ناو الهمام بالزوام في فتوح وكشوف وفنون العلم نامي.
والهمام للفيوضات السوامي.
صار في ملك ومال فهو مروي كل ذامي ناو الهمام ذات الزوامي كم قديم صار مخدوما وشيكا صار آمي ناو الغمام بالفيوضات الزوامي ربما ملوك مليكا صار مرفوع المقام ناو الغمام. سر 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 غوث الأسر ختام الختام آدم الأرواح إهداما على الرقبات السامي الاسم الخفي الخاص للأسامي مجموع الحضارات عين العين حتى الجمامي. Ya ba tsaya haka. A ya laga wata mala tsayawa tsawaita zan yi. Wanda suke da buƙata su hau channel duk za su samu abubuwan da ake tattaunawa gida da waje. In dai an samu nutsuwa irin wannan, alhamdulillah, abinda muke fata kenan, an zo gurin maulidi a samu nutsuwa, maza a nitsa, mata a nitsa, to sai a warwaro lamari na sayyidul wujudi. Sannan an gangaro Shehu Tijjani, a gaya ma Shehu Tijjani, a gaya ma ɗariƙar Tijjaniya yaya take, lazumin safe, lazumin yamma, wazifa, zikirin juma'a. Waɗalin murabbiyan kabiran nasiha kamila irfanin imaman saliha mallihu nafsaka fala tudabbiri wa kun kamayitin dawaman tukhbiri بقدر ما تحب تنال إمداده والقوم هذا قالوا.
A gaya ma lazumin safe, lazumin yamma, wazifa, zikirin juma'a da muƙaddami mai izini, da muƙaddami mai izini, kullum ba ka fashi. Lazumin safe ne ake a lazumin safe ne a ɗariƙar Tijaniya. Ɗan uwa, ɗariƙar Tijaniya za ku karɓa ku zauna lafiya. Duk gudu ya ƙare, kuma zamiyan ma an yi zamiya an faɗa rami, an cuci al'umma, an ƙwace musu carbuna, an hallaka su. Carbi karɓe shi. In ka karɓi ɗariƙar Tijaniya ko kin karɓa, lazumin safe me ake? Zauna za ka yi bai fi minti 15 zuwa 20 ba. Astaghfirullah 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Ba la'asar ma ka yi haka ko ki yi haka. Sai wazifa a jam'i, in ke kaɗai ce ki yi a gida, mace kenan. Me yake? Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum 30, salatul fati 50, la ilaha illallah 100, jawharatul kamali 12. اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة العائدة بمركز الفهوم والمعاني zuwa iya 12. Sai ran juma'a bayan sallar la'asar, ya yi wallazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fasaw ila dhikrillahi wa dharul bay' ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. لا إله إلا الله الديوة، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا to shine alamar mumini, babban sunnan manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseeran. Su kuma munafikai wala yadhkuruna Allah illa qalilan. Can juma'a, can nisa. Wannan ita ce ɗariƙar Tijaniya. Za ka iya karɓa, za ka iya yi. Da za ba ka bi da jikan jina ba sai an tsufa. In ka mutu kafin ka tsufan fa, in ka mutu kafin ka tsufa, in baka koya wannan ba za a koya ma zage-zage da shirme. Wannan shine ɗariƙar Tijaniya. Kuma kar ka amince wa makarin Allah. Ma'ana kar a ce ka kai wani geji da ka daina sallah ko azumi ko kaza. In dai azkarar tarbiyya ce mun yi ta, shukuran lafahara, ba a daina sallah. Wa abudu rabbaka ta ta kalafin. Shehu Ibrahim shine ƙarshe na alayhi salatu lillahi summa salamu ala salawatul khams da hari wa hafizu. Ayyukan suna da sauƙi, amma ƙarfin abin da ake samu na ruhi yanzu nan za a ga matashi ya yi digirgire kuma ya faɗa wata matsala. Kaga an game da zamiya, Allah ya kare mu. Idan ka karɓi dariƙa, lazumin safa, lazumin yamma, wazifa, zikirin juma'a, in ka samu shehi murabbi mai sayyil izini ya baka azkar tarbiyya, can kuma za ka watsake ya zaru la ta'al juhudaka bi nailil irfan idan tara ajibu Rahman yazharu min shay'in ala shay'in lada shay'in wa qabl wa ba'd sarmadan wa in ragibta fi ziyadil iman fatublasu an ardi fahaisa. Nan kuma sai kai gum, ba barbada bace, ba hayaniya bace. Shau ya ce badali muhayyahu habani wisalahu wa man nala sirral Mustafa a kasarar sumta. Mu ba barbada. Saboda shekara 25 mu an gaya mana abin da aka gaya mana, kuma mun ga abin da muka gani. Kiri-kiri haramun ne mu gaya wani. Kuma ko mai ji zai ce me a ila abdihi ma hauha haka labal fu'ad ma ra'a abu tamaru ala ma akwai ka dai gane, ka dai gane garmaka Allah. Amma suluki da jazabi shine yake tafiyar da matashi. Ka suluki da jazabi ka kare a Allah, amma kamar ma da kake neman sa. Ka rikice a shari'a kamar ma baka san komai ba. Wani ya sha dan kofi ɗaya sai ya bugu. Ana ba zan bayyana shi ba inda sayin wasa'i, amma ka sha kira 1000 miliyan a same ka kana kasuwa. Haka ɗan Kano yake, inda ɗan Kano ne batijiya ne ɗan faila, so ake watsake kawai. Sai sai aka rabi ga Allah ga kuɗi ga Qur'ani. Kawai kana kasuwa nawa ka saya ban sai ba da me sayan da abin sayarwa da abin da aka saya da kuɗin duka in kayo shiga wani gurin akwai abin da suke nufi. Amma sai wallahi ban sai ba wallahi kala kala kawai da kai haka yake yi. Wa hal absara aynaka misle sa'iran suluki Wa jazbi wal ulumu fi wudu barhama kenan. Can kuma Shehu Tijjani bin Usman yana cewa wujahata jam'in wa farqin ba ku dawwala. Da haka aka san dan Kano ya cika Allah, ya cika manzon Allah, ya cika Shehu Tijjani, ya cika Shehu Ibrahim, amma yana nan kawai kamar ma baka bai san komai ba. Ah, to mai sabon kama kuɗi ne, duk wanda ya ga yana watsa kuɗi sama ana wawa, bai fa dangwata kuɗi ba. Ba wanda bai bari, duk wanda ya tara mutane yana watsa kuɗi sama, bai fa Abdul Samad kuɗi ba. Ɗazun nan nake faɗa arzikin da Allah ya ajiye a gidan Malam Rabi'u ɗan Tinki, mutumin Saye Bici kenan, shine mahaifin Khalifa ya saka Rabi. A hanyar ziyarar Shehu Ibrahim ya rasu. Sun tafi da su Shehu Malam Tijjani sun dawo, shi mahaifin Isaka Rabi ya rasu a Mali. Mu mun je har ƙasar da aka binne shi. Sai Allah ya tattaro malu ɗin ya kawo gidan Khalifa, gidan Malam Rabi'u ɗan Tinki. Khalifa Isaka Rabi kafin ya bar duniya sai da yace da ya san ma haka zai kuɗin da bai ta da hankalinsa ba. To ga ƴaƴansa nan sai irin su Abdul Samad, lokacin da aka yi wata rasuwa, ana jin matar Khalifa Isaka Rabi ce wani buna ya cika allo da rubutu gaba da baya ce yi mun da rasu. Wannan dai Khalifa Abdul Samad duk mahaddatan Qur'ani ne, ga kuɗi ga karatu, to almajiran Shehu Ibrahim ne. Kar kai maganar sarauta, sarauta daga ta Kano an gama, in dai Afirka ce, kai ta duniya ma in dai sarauta gargajiya ce, in ka zo Kano ko da me ka zo an fika, amma almajiran Shehu Ibrahim ne. Wannan haka muke faɗa. Mun tashi a Jos bana da aka je cikar Shehu Ibrahim shekara 50 da zuwa Jos. To bana sai aka bara sai aka maimaita maka tafi da shehannan Kano karankatakaf, banda sai ya diba shirya je Umara da dukkanin shehannan nan a gaban sarki na yanzu Khalifa. Ni aka wakilta a cikin mutanen Kano, Allah ya kaddara in ce wani abu, na faɗi abin da Allah ya yi wa Kano. To matashin Kano ɗan faila, abin da ake so a gare ka suluki da jazabi, in ka ƙare a Allah kuma a ganka ka gigice a ibada da shari'a, kana ɓadda bani, taka da dama taka da hagu, rawar da yaro ba zai iya ba har aurensa. Haka ake so sulukan waje zaban, sai ga al'amura sun yi kyau. Amma in ka ɗau sa'id ɗaya sai ka gigice kuma ka yi asara. Allah ya kiyaye. Wannan shine ba tsawaita na ce zan ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.